Wai shin non-interest banking ƙarya ne? Wai suna abin nan ta'amuli da riba?
To, zancen cewa non-interest banking ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne ba, ni ba ma'aikacin banki ba ne ba.
Shikenan.
Amma dai abin da na sani shine lalle a tsarin Musulunci akwai tsarin hada-hadar kuɗi. Kuma cikin malamanmu na gida da malamanmu na waje da masana a duniyar Musulmai, su ne suka samar da wannan tsarin na non-interest banking don ya zamto a matsayin wato makwafi ko gurbin tsarin bankuna na zamani waɗanda suke mu'amala da riba.
Na'am, na'am.
Abin da ya kamata mutane su sami wayewa a kai shine bambanci fa tsakanin haram da halal wani lokaci kaɗan ne. Kawai shi halal an baka umarni kai tana sai ka yi, kana yin tana ko da ko zai kai ka can, to sunan wannan abun haramun.
Na'am.
Na san masu arguing din cewa wai non-interest banking ɗin nan da su da conventional bank galibi kawai bambancin suna ne. Wani ma suna gani kamar non-interest banking sun fi exploiting din mutane da ƙoƙarin tatsar su sama da yadda conventional bank suke. Ba haka ba ne ba. Ka'ida a Musulunci shine Musulunci ya hana kuɗi kaɗai ya jawo kuɗi. Haka kawai a ba da kuɗi, kuɗin kuma ya ƙaru.
Kuɗi ya jawo kuɗi, gaskiya ne.
Amma Musulunci ya amince da riba, ka shigar da kuɗi a cikin kaya, ka sa shi ya yi wani servicing a biya, kuma kai in ya dawo maka, ya dawo maka da wani ƙari. Kaga ai ribar da Musulunci ta haramta, riban nasi'a da ribar fadl.
Gaskiya.
Ribar nasi'a shine a ba wa mutum kuɗi a bashi misali, in ya tashi dawowa da shi ya dawo Da ƙari.
Da ƙari. Gaskiya.
Amma zai ɗan zanna a gurinsa na wani lokaci, kamar bashi kenan.
Jinkiri.
Ribal fadlu kuma ga kaya ne duka iri guda a suna, amma mai yiwuwa ɗayan ya fi ɗayan kyawu a ganin idon mutane. Sai a ce to sai ka ba da wannan kashi ɗaya, a baka kashi biyu. To kaga duk wannan Musulunci ya ƙi amincewa da su, ya ƙi yarda da su. To Wannan na fadl kenan.
Akwai cutarwa.
Nasi'a kuma galibi yana faruwa akan kuɗi ne. To ba wai zan yi magana akan riba ba, saboda gaskiya ni ba gogegge ne akan harkar ba, amma dai abin da na sani a shari'ar Musulunci, musamman binciken zamani da abin da malamai suka rubuta, shine dukkan ta'amaloli da non-interest banking suke yi, bankin ake yi a cikinsa, abu ne wanda aka yadda aka amince a matsayin yayi daidai da shari'a, ko malamanmu ne suka rubuta. Ai ko a Najeriya galibi bankunan nan ba za a sahale musu su yi wannan tsarin ba sai sun samar da wani tsari na shari'a da kuma masu sa musu idanu wanda za su ce musu abu kaza da kuke so ku yi daidai ne, abu kaza da kuke yi ba daidai ba ne ba. Kuma na san abin da wasu suke arguing cewa a to ƙarshen dai alewa ƙasa da bankuna conventional bank da waɗanda suke non-interest banking ko Islamic banking, dole ƙarshe dai kuɗaɗen suna ajiyewa a babban bankin ƙasa ne, Central Bank. Su kuma babban bankin ƙasa, idan ka ajiye kuɗaɗenka a gurinsu, akwai wani abun da suke baka na riba. Su a nan gurin ba wanda isa ka saka su, ba za su ba da riba ba.
Saboda ƙa'idar su.
To amma kuma ai waɗannan monetary abunan body na shari'a waɗanda ake jikin bankuna, wanda ita kanta bankunan nan, bankin Najeriya ma tana da irin nata wanda ita take su ne suke kula mata da irin waɗannan bankuna. Dole akwai wani kwamiti a Central Bank ɗin Najeriya da ke kula da tsare-tsaren bankunan Musulunci. Su karan kansu bankunan Musulunci akwai kwamitoci a cikinsu wanda suke kula da yadda suke ta'amuli da harkar musu da harkar kuɗaɗe. Duk wani abin da yake ba ya ci karo da shari'a, ana musu faɗa, ana zaburar da su a hana su, kuma a ce kuɗin da suka yi amfani da shi ba za su saka shi a cikin uwar bankin ba. Wannan ya saka suke da irin charitable organization, irin gidauniya ta alheri, wanda duk kuɗin da yake na haramun Nan ake tarawa, sai a aiki for the public interest, kamar yadda dama a fatawar malamai a duniya kenan cewa duk lokacin da aka samu wani kuɗi wanda yake cewa na haram ne, to ba za a ce a ƙona shi ba ko a lalata shi ko a zuba shi a kogi, a'a, sai a dawo da shi a cikin Al'umma, domin dai dama ƙarshe al'ummar aka tatsa kai tsaye ko kuma ta hannun ta ɗan waken zagaye.
sai zuwa can. Abin da suka Al'umma. Sosai.
Saboda ka hadhihi bida'atukum ruddat ilaykum. Shikenan, sai a sashi a public interest, a sashi a rijiya, a taimako, a wani abin da yake na al'umma dai, ba na mutum ɗaya ba. Akwai abin da da yawa suke korafi a kai, shine cewa yanzu in ka je banki wanda yake ba na musulunci ba, conventional bank, ka je ka ce kana son bashi, za a baka bashin kuɗi, misali a baka miliyan 10, za ka sai mota, amma sai a ɗora maka kamar riban 10%. Kaga naira miliyan guda kenan.
Sosai.
To kaga nan riban su 10% ne. Amma idan ka zo bankin musulunci kace kana so ka sayi mota, in aka tambaye kamar ta miliyan 10, abinda za a ce maka shine ka je gurin vendor ka ko ka je gurin mai motan ya ba da invoice na wannan kuɗin motar, su sai su biya. Sai ya zamto a bisa wannan tsarin, wannan motar su suka siya, yanzu tasu ne.
Suka saya.
Kai kuma za ka biya amma a hankali, kamar yayi kama da irin tsarin dai bina hire purchase price ko kuma a taqsit da ake da shi. Sai ka ga a irin harkar bankin musulunci, su kuma suka zo riba za su ɗora maka misali 20%, kashi 20 ko kashi ma 30.
30, eh.
Sai ga kamar wannan ya fi wancan tausayi, kamar wancan ya fi wancan sauki.
Tausayi.
Eh, ya fi sauki mai yawa a idan ka ba, amma kuma galibi shi wancan ba a cika ɓullewa ba. Galibi za ka samu rushewa ake yi, ko asara ake yi, ko kunya ake ji, ko baya bunƙasa mutum. Wannan ɗin da kake gani mai nauyi, shi galibi shi ke bunƙasa mutum. Shi yasa za ka gani su bankunan karan kansu, ko da idan duniya ta ɗan girgiza, sai ga irin waɗannan bankuna sai zubewa suke, domin dama Allah shi yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
Gaskiya
A duk wani abin da yake riba, ga Allah yana kwashe albarkar da ke ciki. Albarka kuwa in ba ta cikin abu, dole za ka ga abin ya watse.
Zai watse. Gaskiya.
Saboda haka abin da kawai nake so in faɗa wa mutane cewa tsare-tsaren da ake da su na bankin musulunci hakika yana kan a hanya, kuma ba su ne abubuwan da suka fi zamtowa mafi kusa da shari'ar musulunci akan sauran bankuna. Kuma mutum ba shi da uzuri har a gurin Allah. Ga bankin da yake na musulunci, yanda ya kama da musulunci, kuma ka san hatsarin riba, kuma ka je ka yi mu'amala da
wanda suke amfani da riba.
Eh.